Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 7. Hankalinki bai faɗa miki ya kamata ki je asibiti ko ki faɗa min ba? Damuwar da kika sani a ciki bata ishe ki ba ni. Idanuwanta ta ji sun ciko da hawaye. Ko da ta so gaya mishi ɗin, yaushe ta samu dama? Tun daren farkon su komai ya canza a tsakaninsu. Ta ina za ta faɗa mishi ba ta da lafiya? Zai ma iya ɗauka don tana neman kulawar shi ne. Buɗe baki ya zai sake magana, ringin ɗin wayar shi ya katse shi. Isa ne, don haka ya miƙe ya fita daga ɗakin. Bai fi minti 5 ba ya dawo, kanshi sanye da hula, sai ya ɗauki hijab ɗin Tasnim ya bata, ta saka a jikinta. Shi kuma ya miƙa mata hannu yana kallon yadda motsi ma ke mata wahala, amma ƙoƙarin tashi take da kanta. Na kusan ɗaukaki aka faɗa ta idan ba za ki bari in taimaka miki ba. Ta san zai iya, don haka ta kama hannun shi tana riƙewa gam, ya taimaka mata ta sauko. A haka suka fita har wajen motar. Bayan sun gaisa da Isa suka shiga bayan motar, shi kuma ya ja su zuwa King's Hospital. Ƙauyen Kinkiba. Majida. Ganin Altaf ya jima, ga kuma zaman shirin ita kaɗai ya so mai isanta, ya sa ta kunna wa'azin Mufti tana ji. A lokacin kira ya shigo wayarta, hakan ya sa ta ɗagowa ta jingina da kanta a jikin kujera, ta ɗauka ta duba. Ganin Aslam ne ta ɗaga haɗi da yin sallama. Anti, ina wuni? Amsa gaisuwa ta yi, don tana jin nauyin antin da Aslam ke kiranta da shi, kasancewar girmarta da ya yi har ta saba. Wayar yaya ba ta zuwa, har kun ƙarasa ne? Ni yanzu nake shigowa Zaria ma. Da mamaki Majida ta ce, na azar da su Ammi ka tahi. No, ni ina wajen aiki fa, kamun in dawo kuma har sun wuce. Aslam ya amsa ta, Majida ta jinjina kai. Motar mu ta lalace bisa hanya wallahi. Mun tsaya nan wani ƙauye ne, Altaf ya tahi nemo mai gyara. Subhanallahi, wani ƙauyen ne? Ta ɗan dakuna fuska don bata san wani ƙauye ba ne. Ina zuwa, bari in duba. Ta faɗi tana kashe wayar, sannan ta buɗe datarta. Sai dai network ɗin babu ƙarfin kirki. Hakan ya sa ta sauke gilas ɗin mota ta tambayi wani saurayi ya faɗa mata. Ta sake kiran Aslam ta gaya mishi sunan ƙauyen. Ok, in an wuce Zaria ne. Bai fi minti 30 ba zan zo wajen, sai in duba motar mu wuce gaba ɗaya. To, Allah ya iso da kai lahiya. Ya amsa da amin yana kashewa. Ita kuma ta aje wayar kan cinyarta, ta koma ta jingina da kujera. Sosai take jin ta gaji, ga yunwa da ta fara damunta. Altaf komarin da Taufik ya masa ne ya dinga dawo masa da wani abu a cikin kansa. Da sauri samarin da suka rako Altaf suka karaso suna riƙe Taufik ɗin. Subhanallahi, Taufik, me ya zafi haka? Dure su yayi, yana mai da hannuwansa baya yana sake ɓoye yaran a bayan kafafun shi. Idanuwan shi ko cike suke da wani irin yanayi, dan tsallan da zuciyar shi ta yi da ganin Altaf har cikin wuyan shi ya ji ta. Yanzu ko kamar yana ɗanɗana ɗacin da take mishi ne kan harshen shi. Ya ce, kuskure na biyu da za ka yi yau, banda sake tako ƙafafuwanka Kinkiba, shine in shiga gida in fito in same ka. Altaf ya sa hannu cikin sumar kanshi yana yamutsawa, kamin ya sauke yana tafiya da baya tako biyu. Ya ɗora hannuwansa duka biyu akan ƙugunsa. Cikin shi da hanjin ciki suke yin kamar suna tsinkewa ya dafe. Dariya ta kubce mishi da bata da alaƙa da nishaɗi. Yanayin da ya shiga, kai da kake nesa da shi zaka iya cewa sabon shigar hauka ne. Shi da kanshi yana jin kamar haukar ɗan lokaci ne ya same shi. Dan yanda kanshi yake cunkushe da rashin yiwuwar abin da ya ƙi yarda ko zuciyarsa ta furta mishi. Wata dariya ce ta sake kubce mishi, da ya ga yadda Tofi ya ja yaran suna koma ƙofar gidan da suka fito, musamman da ya ji shigar tasu ta tafi da wani ɓangare na zuciyar shi da bai yi tsammanin yana da shi ba sai yau. Samarin da ba su san me ke faruwa ba suka ƙaraso inda Altaf yake. Cike da rashin jin daɗi ɗaya daga cikinsu ya ce, ka yi haƙuri don Allah. Kallon shi Altaf ya yi, kamin ya sake kwashewa da dariya. Cikin shi na ya mutsa yana faɗa mishi ko da wani lokaci abin da duk ya ci da ya saura a cikin shi yana gab da fitowa. Sai kuma ya juya ya koma hanyar da suka biyo suka zo. Kamar wanda ya sha wani abu haka yake haɗa hanya wajen tafiya. Ikon Allah ne kawai ya sa ya gane inda suka bi wajen zuwa. Da yanda jikin shi baya tare da nutsuwa ko kaɗan, ba zai ce ga yadda aka yi zo ba. Motar Aslam yake gani kusa da tashi, sai Majida a tsaye da alama hira suke da Aslam ɗin, wadda ta ɗauke masa hankali don babu wanda ya kula da ƙarasowarsa. Ganin Majida ya ƙara hautsina mashi lissafi. Ka san an yi haɗa sosai tsakanin dangin inata da na babana kan auren mu? Suka yi ta hiɗin baba ya amince ne saboda kuɗi, ba ka da halin ƙwarai. Maganganun Majida suka dawo mishi. Jikin shi ya ɗauki ɗumi, kamar lokacin ne ta zagaye hannuwanta tana sake kwantar da kanta a ƙirjin shi. Yanzu kau da babban murya zan hiɗi ma kowa mijina mutumin arziki ne. Ba ni kaɗai nake alfahari da shi ba, har yaranmu ma za su yi. Cikin shi ne ya sake ji ya yamutsa.
Nan take zazzaɓi ya kama shi. Eh tafi da kamata ya a ce duk garin da zaka sauka a dinga sanarwa, kowane gida su adana yaransu wallahi. Ka so mu bani tsoro. Wai da gaske cikinka Abida ta zubda last week? Magana Jamal bata gama dawo mishi ba. Majida ta katse shi da faɗin, wai har ina kuka je ne haka? Wayarka kuma bata zuwa. Kallanta kawai Altaf yake da wani yanayi a fuskar shi da yasa ta ƙarasowa tana nazarin shi. Ta kai hannu ta riƙe haɓar shi ta jiyo da gefen fuskar shi. Abinka da farar fata, yatsun Taufik ne kwance akan kuncinsa. Majida ta ware idanuwa, kamun ta magana Altaf ya ture ta yana matsawa gefe. Amai ya soma kwarawa, hakan yasa ita da Aslam suka yi kanshi. A rikice take dafa shi tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ba shi da lafiya ne wai? Aslam ya tambaya, ganin yadda Altaf ɗin ke kwara amai kamar zai fiddo kayan cikinsa. Girgiza mishi kai Majida ta yi, idanuwanta cike da hawaye. Muryar tana rawa ta ce, lahiyar shi kalau muka hito gida wallahi. Ban san me ya same shi ba. Aslam ya je ya ɗauko ruwa a cikin motar shi ya ba Majida. Ita kuma ta miƙa Altaf ya karɓa ya kuskure bakin shi, sannan ya wanke fuskar shi. Da kyar ya iya miƙewa, Majida ta kama hannun shi. Jin zafin ya wuce misali ya sa ta yi saurin kai hannu ta taɓa wuyan shi da fuskar shi. Zazzabin da ta je sa ta manta da shatin yatsun da ta gani kwance akan fuskar shi. Me ya same ka wai? Jikinka da zahi ƙwarai? Ta tambaye shi. Sai ya girgiza mata kai kawai, dan baya jin zai iya magana. Har lokacin cikin shi yana yamutsawa. Sannu, Aslam ma ya duba motar fa. Mu tayi kawai sai mu je asibiti. Majida ta faɗa. Gaskiya kam, jibe da fuskar tashi ta kumbura. Cewar Aslam cike da damuwa. Majida kuma ta buɗe mishi ƙofar mota ya shiga. Ita ma ta zagaya mazaunin direba ta zauna, tana ma Altaf ɗin sannu. Shi kam hannu ya kai ya sauke kujerar ya kwanta a jiki sosai yana rufe idanuwansa. Yana ji har Majida ta ja mota suka soma tafiya. Ba asibiti yake buƙata ba, ba maganganu yake so ba. Rashin lafiyar shi ba ta da alaka da duk wannan. Alƙalamin ƙaddara ne yake son buɗe mishi wani shafin rubutu da yake zaton ya dusa shi. Rubutun da ya jima yana addu'ar kar ya gifta ko a inuwar Majida balle ta gan shi. Da yaƙinin da bai taɓa sanin yana da shi ba a rayuwarsa, zuciyar shi na zub da hawaye masu ciwo yake jero addu'o'i. Allah kar ka tona min asiri a wannan lokacin. Allah kar ka sa abin da nake zato ne ya faru. Allah ka sa abin da ya faru yanzu ne ya zama mafarki da zan farka daga shi ina mai sake neman gafarar zunubaina. Sai dai me? Da kukan motar da yake ji a hankali, da na sauran motocin da ke wucewa akan titi, da yawan tsoron da ke sake cika mishi zuciya, ga fuskokin yaran da ke son hargitsa mishi duniyar shi lokaci ɗaya. Kano, Ashfaq. Ni kam da an sa wuƙa an yanka lemon nan Tarik. Ashfaq ya faɗi yana jin jiki da kyar ya gyara zamansa. Ya rintse idanunsa saboda azabar raɗaɗin da ya ratsa shi. Ta baki yake jan numfashi yana ƙoƙarin daidaita shi. Saboda me? Saboda wahala kake ta yi tun ɗazu. Tarik ya kalli lemon da ke hannunsa. Da gaskiyar Ashfaq ɗin, ya fi minti 10 yana kokawa da ɓare lemon zaƙin da ya so bai sa an yanka ba. Dan in dai Ashfaq zai sha lemo, bai taɓa ganin ya yanka ba, ya fi son ya ɓare da hannun shi. Bai taɓa sanin abin da akwai aiki ba sai yau. Kaga miƙo min nan, cewar Ashfaq. Sai Tarik ya saurin girgiza kai yana daƙuna fuska. Ni zan ɓare fa. Ban ce ba za ka ɓare ba nima, ca ne kawai nima ka miƙo min ɗaya. Ashfaq ya faɗi yana ƙoƙarin ɓoye murmushin shi. Dan lemon da ke hannun Tarik ɗin ba ƙaramar wahala ya sha ba. Duk ya ji gwalgwala shi, kana ganin kayan cikin lemon. Tarik ya ja kujerar shi ya matso sosai gab da gadon Ashfaq ɗin, ya ɗauki lemo ɗaya ya miƙa mishi. Ɗan yatsan shi kawai ya saka ya hanya, sai gashi ya soma ɓare lemon. Ko mintuna 3 bai ɗauka ba ya gama yana gyara shi. Baki sake Tarik yake kallon shi. This is not fair. Dariya Ashfaq yayi yana miƙa Tarik lemon da ya gama ɓarewa. Sha wannan, miƙo min wani. Kai ka fara sha. Ba na son jan magana. Ka karɓa ka miƙo min wani. Karɓa yayi yana miƙa mishi wani lemon daidai shigowar Yasir da sallama. Su duka biyun suka amsa, ya samu waje ya zauna. Kamar an yi wasan cika shekara da kai a bakin sabon gari. Tarik ya faɗi yana kallon Yasir ɗin da ya yi duhu, idanuwan shi sun canza launi, da alamun gajiya tattare a fuskar shi. Ga gashin kanshi ya ci kurkuɗe. Hannu Yasir ya kai ya ɗauki lemo ɗaya yana faɗin, ban ɗauka ma na kai haka yin kyau ba. Gaskiya dai, kaga kanka kuwa kamar dambun yara. Tari Ashfaq ya so mai saboda lemon da ya shaƙe shi wajen dariya. Shi kanshi Yasir ɗin murmushi ne akan fuskar shi. Ba abin dariya ba ne yaya, yana buƙatar ya taje kanshi. Tarik ya faɗi babu ko alamar wasa a fuskar shi. Ganin Ashfaq ɗin bai da niyyar daina dariyar da yake, ya sa Tarik ɗin miƙewa. Kana nan? Ina son zuwa gida in ɗauko kayana. Ya yi magana yana kallon Yasir. Kai Yasir ya ɗan ɗaga mishi a hankali. Da ka faɗa min ai da na ɗauko maka, Daga gidan nake yanzu. Tarik bai amsa shi ba, ya mayar da hankalin shi kan Ashfaq. Kafin ya yi magana Ashfaq ɗin ya riga shi da faɗin, kaje Tarik, ina nan, babu inda zan je. Sauke numfashi Tarik yayi, ya wuce ya buɗe ƙofar ya fita ba tare da ya ce komai ba. Kamar turo ƙofar shi kawai Ashfaq yake jira, ya ce ma Yasir, kaje? Yasir ya girgiza kanshi a hankali. Na ɗauka har roƙonka ne. Ka fi kowa sanin muhimmancin cika alƙawari a wajena Yasir. Me yasa zaka min haka? Sosai Yasir yake kallon shi. Me yasa ba za ka faɗa min wace ce ita ba? Me yasa ita ɗin? Mahaukaciya fak. Kau da kai gefe Ashfaq yayi. Zai ƙarya idan ya ce ran shi bai ɓaci ba. Ba ko da yaushe yake barin tunanin abubuwa na damun shi ba. Muryar shi can ƙasan makoshi ya ce ba mahaukaciya ba ce. Yasir ya jinjina kai. Eh, na gani ai. Shi yasa take a gidan mahaukata har da ɗaki ko? Nudra. Ashfaq ya faɗa can ƙasa. Yasir ya daƙuna fuska. Nudra. Sunanta Nudra. Ba mahaukaciya ba ce. Shiru Yasir yana jiran wani ƙarin bayanin. Ganin Ashfaq ɗin ya yi shiru bai da niyyar sake cewa komai, ya sa shi faɗin, me kai wannan karan? Ashfaq, me kai? Ya juyo yana saka idanuwan shi cikin na Yasir. Me kake zaton zan yi? Kallon shi kawai Yasir yake. Sauke numfashi Ashfaq ya ransa a ɓace. Ka san komai. A'a, na dai san abin da ka zaɓi ka faɗa min. Na kuma gane wasu abubuwa da kaina. Amma ita? Tun jiya da daddare kaina yake yawo, na kuma kasa zuwa ko ina a tunani. Me yasa ita? Tausayinta nake ji. Yasir bai san lokacin da dariya ta ƙwace mishi ba. Sosai yake dariya. Ashfaq ya ɗauke idanunsa daga kan Yasir. Ya san me yake wa dariya, shi kanshi kalmar har lokacin nauyi take mishi akan harshe. Fak, tausayi. Tausayi fa ka ce, kai kake haɗa kanka da tausayi a jimla ɗaya? Allurar baccin da aka yi maka bata gama sakin ka ba ne ko me? Idan ba za ka je ba kawai ka faɗa min. Yasir ya nutsar da hankalin shi kan Ashfaq. Da gaske ka damu da zuwan nan har haka? Ashfaq, me yake faruwa ne wai? Tambayoyin da Yasir yake mishi yanzu ne dalili na farko da yasa bai taɓa faɗa mishi ba, bai kuma taɓa bari ya sani ba. Dan idan za a sake mishi wani sabon harbin, ba zai ce ga abin da yake faruwa ba. Da gaske ka damu da wani banda Tarik? Yasir yake faɗi da matuƙar mamaki a muryar shi. Ya kana magana kamar hakan wani sabon abu ne? Gaya min, wa ka damu da shi banda Tarik? Kai, kuɗi. Ina jin ka. Sai kuma me? Yasir ya faɗi. Sosai Ashfaq yake tunani, zuciyar shi yake dubawa. Me ya saura banda su da ya damu da su? Me ya rage mishi kuma? Rayuwa bata bar shi da wani zaɓi na damuwa da wasu ba bayan Tarik, Yasir da kuma kuɗi da ya faɗi, sai kuma kanshi. A yanzu in duniya za ta rikice da kowa ba matsalar shi bace, in har su kaɗai ɗin ne za su fita. Wataƙila in ya samu dama zai fitar da Nudra, in ya samu dama kenan. Zan je. Yasir ya faɗi yana katse masa tunanin da yake. Jinjina kansa kawai yana zame jikin shi ya kwanta akan gadon, haɗi da limshe idanuwansa. Ya sauke numfashi mai nauyi, yana ganin yadda duniya ta yi mishi duhu gaba ɗaya. Babu komai a cikin kansa da zuciyarsa na tsawon lokaci banda duhu. In ba idanuwansa ba ne a buɗe, kuma ya nutsu kan duniya da ke faruwa a wajen shi. Manta yake akwai wani haske a duniya. Komai baƙin ƙirin yake a tare da shi. Balle kuma wani abu wai shi nutsuwa. Ya ma manta ya ake jin abu mai kama da kalmar. Ya kuma cire rai daga samun kusanci da kalmar, kamar yadda ya cire rai da faruwar abubuwa da yawa a rayuwarsa. Kamar yadda ya faɗa ne, alƙalamin ƙaddarar shi bai bar shi da wani zaɓi ba. Tarik. Jin ƙafafuwansa sun mishi nauyi, kuma ya san zama waje ɗaya ne. Ya sa da ya fito bakin asibitin bai nemi abin hawa ba, ya yanke hukuncin kawai ya taka da ƙafa ko yaya ne. Ko ba komai doguwar tafiya ka rage mishi tunanin da yake cika mishi kai lokuta da dama. Wasu yara ya gani mace da namiji, da alama namijin ne babba. Hannun shi riƙe da na ƙanwar da ke dariya. Kallo ɗaya za ka yi ma fuskar ta kasan dariyar tun daga zuciyarta take. Yayan ya harare ta yana jin hannun ta ran shi a ɓace. Tarik bai san sanda murmushi ya ƙwace mishi ba, sai da ya ji bakinsa ya motsa. Yaya Tarik, ni yaushe zan koma makaranta? Arfa ta tambaye shi tana turo bakinta cikin yanayin da ya ga kamanninta da baba na ƙara fitowa, yana saka zuciyarsa matsewa. Dan murmushi ya mata. Mu da muke hutu Arfa, za mu koma ai, amma sai mun ƙara hutu. Ko ba kya son hutun? Idanuwanta suka ciko da hawaye. Ni ba na jin daɗin hutun, saboda su mama ba sa nan. Kuma inda makaranta ana dafa min abinci in tafi da shi, da biskit. Tarik ya limshe idanunsa don ya rasa ta inda zai fara amsa ta, ko kuma me zai faɗa mata. Ƙarancin shekarunta sun yi kaɗan ta fahimci halin da suke ciki. A lokaci ɗaya kuma shekarunta sun yi ƙaranci ta dinga fuskanta abin da take fuskanta tare da su.
Sai kawai ya tashi ya miƙa mata hannu. Ta kama tana miƙewa. Suka fito daga gidan suna nufar shagon Mahadi. Akwai ₦20 a jikinsa. Ya ta ya zaro ya siya mata biskit ya bata. Ta yi wata dariya. Nawa ne? Ya ɗaga mata kai. Wannan karan ya kasa koda murmushin ne. Sai jiya ta riƙe mishi ƙafafuwa tana dariya jin daɗi. Birkin da mashin ɗin ya taka ne ya katse mishi tunanin shi. Dan duk ƙoƙarin kauce mashin ɗin da ya yi, sai da ya dakar masa hannu da hannun mashin ɗin. Azabar raɗaɗin ta sa Tarik jin hannun kamar ba nashi ba. Wani irin mara hankali ne kai? Ba ka da kunnuwa ne? Mai mashin ɗin ya faɗi rai a ɓace. Muryar shi ta sa Tarik sakin hannun shi da ya riƙe. Ƙwaƙwalwar shi ta daina jin komai a lokaci ɗaya. Zuciyar shi ta soma doka da ƙarfin gaske. Cikin tashin hankali ya ɗago kanshi yana sauke idanuwan shi akan fuskar saurayin da ke kan mashin ɗin. Sai kuma ya rintse sai sake buɗewa. Shekaru 5, watanni cikin shekaru, kwanaki cikin watanni, daƙiƙai da ke cikin ranakun, duhun da yanayin rayuwa ya sa shi yi, ƙasimba da ke fuskar shi har ma da girman da ya ƙara, bai hana Tarik gane shi ba. Gwiwoyin shi ya ji sun yi sanyi, ƙafafuwan shi suka soma rawa. Lokaci ɗaya rintsa idanunsa yana ƙara buɗe su. Zuciyar shi ta kasa yarda da abin da yake gaban shi. Ya Yasir. Ya faɗi da nufin maganar ta fito fili, sai dai ko leɓen shi ba su motsa ba. Iyaka zuciyarsa kalaman suka tsaya. Bai san me yake faruwa a duniyar da ke wajen shi ba. Dan ta cikin shi a hargitse take da tashin hankali. Sai da ya ga ya ja mashin ɗin ya gaba, zuciyar Tarik ta fara gudu tana bin bayan mashin ɗin kafin ƙafafuwan shi suka karɓa. Ya Yasir! Yake kira yana bin bayan mashin ɗin da gudu. Sai dai me? Gudun mashin ɗin da shi da yake a ƙasa ba ɗaya ba ne, musamman yadda yake gudun ƙafafuwansa na haɗewa kamar zai faɗi. Ganin mashin ɗin ya mishi fintinkau ya sa shi tsugunawa a ƙasa ba tare da ya damu da mutanen da ke harkokinsu na yau da kullum a wajen da kallon da suke mishi ba. Sosai ya durƙushe cikin ƙasa yana mai da numfashi. Ya dafe kanshi da duka hannayen shi yana girgiza kai cikin alamar rashin yarda da abin da ya faru. Kamin ya miƙe tsaye yana juyawa. Gudu da sassarfa yake haɗawa da shi har ya koma cikin asibitin. Ya hau sama yana nufan inda ɗakin Ashfaq ɗin yake. Gwiwoyin wandonsa inda ya durƙusa cikin ƙasa ya yi buɗu-buɗu. Tunanin sallama bai zo mishi ba, hannu kawai ya sa ya bankaɗe ƙofar. Jin buɗe ƙofar ba na lafiya ba ne ya sa Yasir juyawa. Ashfaq da bacci ya soma ɗaukansa shi ma ya buɗe idanuwan shi. Duk su biyun suka bi Tarik da yanayin shi da kallo. An rasa wanda zai fara magana, har Tarik ɗin ya taka cikin ɗakin yana zuwa ƙarshen bango. Ya haɗe fuskarsa da jikin kusurwa kamar mai son shigewa cikin bangon. Numfashi yake mayarwa a hankali saboda kanshi da yake ji a hargitse. Ga jikin shi da ya soma ɓari a hankali. Maƙoshin shi ya bushe ba da ƙishin ruwa ba. Hannuwan shi da ke ɓari ya kai kan bangon yana ɗora fuskar shi a kai. Da duk wani abu da ke da rai a jikin shi yake buƙatar koda syrup ne. Wani abu da zai taimaka mishi wajen daidaita hargitsin da ke faruwa a cikin kanshi da zuciyar shi. Tarik, Ashfaq ya kira can ƙasa, muryar shi cike da fargaba da son sanin me yake faruwa. Yasir kan bai ce komai ba. Ya sani magana ɗaya muryar shi kawai za ta iya ƙara ma Tarik ɗin damuwa. Inda zai iya tashi zai ya fice ya bar musu ɗakin. Tarik, menene? Ashfaq ya sake faɗi a karo na biyu. Yana jin shi, da haka ya girgiza kanshi kawai. Ƙoƙarin miƙewa zaune Ashfaq ya yi, amma sai kafaɗar shi ta ce bata sanya sako daga kan gadon ba, dan ciwon da take na saka numfashinsa ɗaukewa na ɗan wani lokaci. Kamun magana, Tarik. Yanayin murya Ashfaq ɗin ya sa Tarik raba jikinsa da bangon yana juyawa a hankali. Har idanuwansa sun sake launi saboda ƙwayoyin da jikinsa suke buƙata. Ga jikinsa da ke ɓari kamar mai jin sanyi. Ya ƙaraso gefen Ashfaq ɗin yana durƙushewa. Duk da ƙarin ruwan da ke hannun Ashfaq ɗin da babu ciwo, bai hana shi saka shi yana riƙo kafaɗar Tarik ɗin da ya ɗago ba. Gefen gadon ya zauna yana ɗora kanshi akan kafaɗan Ashfaq ko zai samu sauƙin abin da yake ji. To fa, abokan hira, ma da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.